A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Yau muna ɗauke ne da muhimmin saƙo zuwa ga babban malamin salafiya wadda ake kira da Sheikh Abdul Wahhab, wadda aka fi sani da Imamu Ahli Sunna. Wannan bawan Allah ya yi wasu maganganu bayan ziyarar neman haɗin kai da aka kai masa daga wannan tawaga da aka sani masu ƙoƙari wurin kawo haɗin kan al'ummar musulmi. To sai ya fito yana cewa wasu sufaye 'yan ɗarika sun kawo masa ziyara na neman haɗin kai kamar yadda za mu ji.
She wasu sufaye 'yan tarika suka kawo mu ziyara baktatan, sun taba fada don muna cikin kansil ulama, su kuma suna yawo suna magana haɗin kai. A zo same ni suka ce, malam, mun zo ne don mu nema haɗin kai na musulmi. Tijjanawa ne da kadirawa, fiye da su ba kowa.
To ya tabbatar da cewa a waɗanda suka kai masa ziyaran banda 'yan shi'a, sai ya fara gina hukunci akan cewa akwai hujjoji da dalilai da za su sa ma ba zai yiwu a yi wannan haɗin kan da 'yan shi'a ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
To mu da muka zauna na ba wanda ya ambaci shi'a, don shi'a baya cikin ka'ida. Insha Allah gobe zan fada dalilin da ma ba za a tafiya da shi'a ba.
To duk da bai kawo hujjojin ba, amma ya ce washegari zai kawo. Washegari kuwa ya kawo abin da yake ganin su ne hujjojin da za su hana a yi haɗin kai da 'yan shi'a kamar yadda za mu ji.
Da shi'a suna zagi sahabai kawai su saya sha ce fagir suka yi, kafirta su suke yi. Kagin ligima ana yake. Amma mutum ya zagi Abubakar za ce babban laifi ya yi, amma suna cewa kafiri ne. To nan magana yake a ce na nashi kafira ce. Duk dan shi'a bai yarda sahabai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan ne, sauran arna ne. Kuma duk dan shi'a da akidan ya lasa shi suna kallon mu ma'arna ne. Wannan shine ka'ida akida. Kaɗan wanda dan shi kalle ka ce kai musulmi ne, kare ke yi. Akidan shi bil hakika mu arna ne. Mu ƴan masu bi abin nan Mu'awiya ne. Sauraka wani addini muke yi, kafirai ne mu. Da saboda haka ai abadan ai su ba addini muke yi ba.
suna ganin Qur'ani
Mujamalatan suna ganin sai na Bakar da Umar waɗanda duk kafirai ne. To annan ne Imam Malik ya kafirta su. Ya kafirta su.
To kamar yadda kuka ji dalilan wai su ne 'yan shi'a ba kawai zagin sahabbai suke yi ba, a'a wai kafirta sahabbai suke yi. Har ma ya nuna cewa in ɗan shi'a ya kai shi'a, to a wurinsa ma yana ganin su ɗin wai ba musulmi ba ne. Saboda haka 'yan shi'a ya kafurta sahabbai duk gaba ɗaya kamar yadda ya ce sai 'yan kaɗan. Sannan kuma ya kawo cewa 'yan shi'a suna kafurta uwar muminai Aisha da abin da ya kama da wannan. To da farko muna ce maka thabbitil arsha thumma nqush, fara tabbatar da samuwan kujeran kafin ka je ga zana kujeran. Kafin ka je ga yin hukunci a kanmu, abubuwan da ka yi da'awar tabbatar da su. Zo ka tabbatar da mu a wurinmu sahabbai kafirai ne. Ka kuma zo ka tabbatar da duk waɗannan ƙazaman maganganu da ka jingina a kanmu. Ban ga dalili ba da in har mun ɗauke ku kafirai za mu ɓoye. Wallahi ba ku ba, ko sahabban in mun ɗauke su kafirai Wallahi ba dalilin da za mu ɓoye. Saboda a nan ƙasar an ci mutuncin Allah, an ci mutuncin Annabi, ana ma kan cin mutuncin Annabi. Yanzu kwanakin baya me ka fito ka ce? Wani abu ne kuka faɗa wa manzo, Sheikh Abdul Jabbar ya goge, ka zo ka sake tabbatarwa cewa ana tsotson gaban yara, wai ba Annabi ba kuma kace kuna yi.
Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba za sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa don an sumbance ko an ji yaro ne.
Kaga ka faɗa cikin kwanciyar hankali, kuma ba wani hukunci da ya hau kanka, kuma ba wani abu da ya dame ka. To don me mu inda abubuwan da ka faɗan haka ne, don me za mu ɓoye? Wa muke tsoro, kai da ire-irenka? Wallahi babu. Saboda haka bayin Allah, duk abin da wannan mutumin ya faɗa wallahi tallahi ƙarya ne kamar yadda suka saba. Amma na ce ƙarya ne don ina so ka kawo, kuma na san akwai irin abubuwan da za ka iya kawowa a matsayin hujja. Ina jiran a kawo. Akwai wani hadisi da ya zo a littafin wadda aka yi magana a kan riddan wasu sahabbai. Allah sa ka kawo, sai in buɗe maka irin wannan hadisin in karanta ma a Sahihul Bukhari da Muslim da sauran littattafanku. Littattafanku da dama sun nuna wasu sahabbai sun yi ridda. Ya zo a cikin Albidaya wan Nihaya, uwar muminai Aisha tana cewa lamma qubida Rasulullah irtaddatil arabu qatibatan. Lokacin da Allah ya ɗauki ran Annabi Muhammad, Larabawa gaba ɗaya sun yi ridda. Haka ta ce qatibatan. Kuma ya zo a littafinku. Sannan ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa ranan ƙiyama za a zo da wasu sahabbai. Manzo Allah ya ce hatta idza arabtuhum, zan ga gashi na san su. Kharaja rajulun min baini wa bainihim qala halumma qultu ayn qila ila nari wallahi. Wannan a littafin ku mafi tsarki an kawo abin da kake zargin wasu da shi. In shi da ka kawo a matsayin hujja, ina kawo ma cewa ne in wannan da ka kawo a matsayin hujja to akwai a littafin ku. Idan wannan kafirci ne yake cikin littafin mu, fara tsaftace naka littafin kafin ka tuhume mu da wannan nau'in kafirci. Saboda haka ya jama'a, wannan bawan Allah kamar yadda suka saba yin magana da molanka ba da hujja ba, ba da dalili ba, haka suka yi. Mu je mu bi ku sallah duka ku ce wai a'a mun ɗauke ku kafirai. To ku da kuka ɗauke mu kafirai ai kuna faɗa, kuma da kuka faɗa me ya same ku? To mu ma haka ɗin da mun ɗauke ku kafiran za mu faɗa, ko ba abin da kuka iya da mu, don akwai masu kafirta ku kuma suna kafirta ku kuma kuna ji, kuma ba yadda kuka iya da su. Saboda haka kai idan har wasu ba su ɗaukan wa'azi, ya kamata ka ɗauki wa'azi. Ko ba komi waɗannan shekaru da suka ja, an fi sa tsammanin za ka haɗu da Allah kwanan nan. To kana so ka haɗu da Allah alhali akwai haƙƙin wasu bayin Allah a kanka na ƙarya da ƙage da ƙazafi? Sannan daɗin daɗawa, wallahi tallahi mu dai ba mu ce dole sai mun haɗa kai da ku ba. Yadda kake ganin mu da ƙazanta a aƙida, haka muke ganin aƙidarka ta fi kowace aƙida ƙazanta. Aƙidar da take ce iyayen Annabi suna wuta, shi kansa annabin yana zuwa gidan wata mata tana cire masa kwarkwata, sannan yana fitsari a tsaye a bola, sannan yana zagin sahabbansa. Ko kwanan nan mun tabbatar da wani ɗalibinku a nan Kano ya ce Annabi ya zagi Abu Zarri, shi kuma Abu Zarrin ya zagi wa Bilal.
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi, yayi wani abin da bai dace ba, haka sai annabi ya gaya masa dan ya shiga taitayinsa. Shi kuma zagin Bilalu yayi, ya ce ya ibn Sauda, ya dan baka. Sai annabi ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu zaka ci mutuncinsa hadda babarsa, innaka imru'un fika jahiliya, lallai kai mutum ne wanda har yanzu akwai ɗabi'un maguzanci a tattare da kai.
Saboda haka kun tabbatar da zagin sahabbai tsakanin annabi da sahabban, babi guda kuke da shi, babun duk wanda annabi ya zaga ko ya la'anta ko ya tsinewa albarka ko ya mar mummunan addu'a, Allah sa ya zamo masa kafara ranar kiyama. Kenan annabi yana zagin sahabban nasa. Amma duk da haka sai ku sa toka a fuskan ku ku ce su wane ne suke zagin sahabbai. Ba kun ce annabi ma yana yi, kuma ba tare da sun masa wani laifi ba, kawai sai ya zage su. Allah ya kiyaye. Saboda haka ina gaya ma ka ji tsoron Allah. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.